Ɗan saurayin ki ko bazawari da yake ta miki wasa, ya fito a magana aure ya ƙi, kuma ya haraba ki da masoyanki ko? To akwai abubuwa da ake yi na addini, ba sai kin je gurin wani ya miki zancen ƙarya ba, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Kin zo kin samu lazimin ki na Fatiha kina yi. Fatiha full. Duk ɗayan kin ga sai ki faɗi sunansa. 313 ake yi. Idan kuma miji ne da ke, amma ku ji tsoron Allah, wannan da zan gaya muku yana da ƙarfi. In kin san ba za ki biyayya ba, kake. Yanda ake wannan Maliki yawmiddin, zaki rubuta kafa uku a tafin hannunki na dama. Maliki yawmiddin, hannu na dama, ko ki rubuta ko ki sa a rubuta miki. Sai ki samu sukari ko zuma ki barbaɗa, sai ki sa harshen ki ki dinga lashewa. Ki gwada wannan ki kwana 7. Ko magana yake gaya miki baƙaƙe, za ki ga ya dawo hayyacinsa. Idan kuma kina ganin wannan rubutu baki iya ba, baki iya rubutu ba na Arabiya, ko kuma zai miki wahala, to akwai wanda ake na ruwa da sassafe kafin ki ci komai. Sai ki samu ɗan ruwanki mai tsafta, sai ki karanta bismillah, sai ki ce bismillah, sai ki faɗi sunansa 33, sai ki tofa a ruwan ki sha. Sassafe shine abin da ake fara sha. Shi ma wannan yana kawo namiji ya zauna lafiya da matarsa, za ki gani kun samu relief. Ko dan wani fita yake yana daɗewa ba kya so, za ki ga da kansa ya tuba. Dan akwai wanda ta gaya min wallahi ta sha wahala akan mijinta, ta yi biye biyen malamai da yawa an ci kuɗinta akan wata ɗabi'a da mijinta yake yi. Da ta ɗauki wannan cikin ikilasi, wallahi sai Allah ya karɓa. Sai yake gaya mata, wance fa ni wallahi yanzu na daina wannan abin da nake, na gano duk ba mutunci na ba ne ba. Mu zauna lafiya, ni kin fa mun ma wallahi. Tace wata soyayya, wani abubuwa, sai in ga kamar anya ko wannan a hayyacin sa yake. Tace wallahi wannan fatihar ita na ɗauka. Tace yanzu dai wannan fatiha ƙannena gaba ɗaya na raba musu. Dan da akwai wani abu da aka bani aka sa in sa ƙasan gado, na fasa ɗan iska. Tace ban ga amfanin sa ba. To dan haka shi yasa kullum muke faɗa, duk wani haske in ba na manzon Allah ba ne, duhu ne. Duhu ne. Ko an yi ma sai ya lalace. Nawa aka yi yanzu abin ya watse. Ko me ma riban mallakar da zaki wa miji, ki zo ki yi ta baki aiki ba. Kan ki manta, wanda kike son ki samu sakamakon a gurinsa fa yana fa kallon ki. Kin zo baki yi ba, zero. Kin je can an buɗe, zero. Kin zo a banza, kin tafi a sadaka. Dole dama a dinga taɓa ka ai. Yau ka ji daɗi, gobe ka ji ba daɗi. To amma kawai mu abin da muke so shine a tsare mutunci. Abin da mata ba sa so kenan, zubar da mutunci. A je a zubar miki da mutunci ki da na 'ya'yanki. To don haka akwai abubuwa da yawa wanda idan mutum ya riƙe su, wallahi sun ishe shi garkuwa. Za a yi ta ganin ki ana ta kin ga wance ko menene ko wani sirri ne da ita malami gare ta ba ta son faɗa. Ba wani malami, malamin ki shine manzon Allah. Wanda yake da manzon Allah, ubangidan da babu kamar sa, waye zai sai ga bayansa? Wani mutum ma in ka samu kwakwara, wani mai arziki ya tsaya maka, sai ka zama ka gagara, balle kai da ka riƙe manzon Allah. To don haka duk wuya duk daɗi, mu riƙe manzon Allah. Wallahi annabi shi kaɗai ne hanyar tsira. Annabi shi kaɗai ne mafita. Duk wanda zaki kama yana bayan manzon Allah. Idan da annabi to ba a ganin kowa. Annabi shine annabi. Duk wanda ba annabi ba, wallahi ba zai zama manzon Allah ba. Duk wanda kika ga ana kiran sunansu shehuwa na shehuwa ne, annabi suka riƙe aka kira su. Annabi suka riƙe aka so su kuma aka san su. To ke ma ki riƙe shi. Ba a yi kowa iyaka da manzon Allah ba. Kada ki ga kowa a bayan manzon Allah. Ki ji ki ji, ki gani ki gani, annabi kawai. Kuma ki koya ƴaƴanki ƙaunar manzon Allah. Domin annabi shine mafita a dukkan al'amura. Shine haske, shine sayyidi nuru da'im. Hasken da baya gushewa shine hasken sayyidina Rasulullahi. Don haka ni kullum ina faɗa, idan kika riƙe manzon Allah, kika ce annabi shine naki, shine gwaninki, to wallahi Allah sai yayi da ki. Kina riƙe annabi, Allah zai yi da ke. Saboda shi Allah yana son manzon Allah. Kullum zaki ji in zai wa annabi magana Alkur'ani, siga ce irin ta soyayya. Ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, ya kai annabi na, baka ga yadda Ubangijinka yayi kaza ba? Ki ji Ubangiji yana karrama manzon Allah, yana tausasa masa maganganu irin na ƙauna. Wa Allah yayi wannan? Sai annabi Muhammadu. Shi kaɗai ne wanda Allah ya ce wannan annabin ƙasaita, ban aiko shi ba sai dinga zama rahama a gare ku. Kuma arsalnaka Illa rahmatan lil alamin. To ki gaya mu, idan baki so wannan annabin ba, wa za ki so? Wannan annabin shine annabin jin daɗi, shine annabin nutsuwa. Allah ya ce na tsarkake harshen manzon Allah. Wa ma yantiqu anil hawa